Wato baka fahimce ni ba ne. Ina da wani kyakkyawan nufi wato a kanka, amma kai baka gane ba.
Na ga an ta sama famfo ko kishi ake ji.
A'a wallahi alwala nake so in yi.
Na?
Walha nake so in je in yi.
Wal.
Ha.
Sabira, anya kokin wato sanya zuma a cikin furan nan kuwa?
A mara lafiya na san zaki ne, wani zuma za a samai?
Wa kake?
Madaki.
Ya ake haɗa ku da Allah in dai wannan maganar da kake faɗa har gaskiya ce don magaskata.
Wato na zo ainihin wato cire aljanun da ke cikin gidan nan ne, wato gidan saboda isa ya musa ƙafa.
Mu ka zo cirewa kenan. Aljanin cikin jaka ke. Madaki. Me ya kawo ka nan?
To ku ɗauka. Wani fa.
Alhaji, tun da aka samu likitan gidanka, ai dole ma abokan gidanka ya shigo ko?
Ku ɗauka.
Ya na ganka haka? Ina ka bar min jaka? Na ce ina jakan?
Hajiya, ku kin san abin da kike yi? Kar ki yadda ki ƙara nuna ɗan yatsa. Bari, bari hajiya.
An nuna ka ɗin.
Ni ma a fadar sarkin aljanu ya yi min fa naɗi. In kin ji ana zannan zannan sarkin aljanu, to ni ne zannan sarkin aljanu. Ki mai da hankalinki wannan hannun naki yanzu yanda kika nuna kamar kin nuna sarkin aljanu ne. Yanzu sai hannun ya bushe raƙau kamar sandan ba'ari. Ni kwan kari shi in taune mu furza da shi. Har ke ki dinga nuna ɗan yatsa. Ba a nuna ɗan yatsa.
To ai kai ne madaki. Kai da muka yi da kai kace sarkin aljanu da kansa shi zai ɗauko jakan nan ya kawo.
A'a. To shi ne magana. Ai ba laifina ba ne. Ko ba ki gane ba, ɗan tsito shi ne yake kawo min labarin abin da zai faru, ni kuma an dinga gaya mutane. Ito ce ne bai zo ba. ‘Ya'yanki su suka ɓata abin. Shi kuma dama ya cuce ni bai zo ya gaya min labari ba, suka zo suka ɓata lamarin gaba ɗaya.
Wane ne kuma ɗan tsito?
Shi ɗan tsito ɗa ne a gurin sarkin aljanun birnin Gwari kuma jika ne.
Amma yaran nan, yaran nan, yaran nan sun ɓata min sho. Ai! To yanzu madaki dan Allah ya zami.
To, abin da nake so da ke wannan abu ki kwanta da hankalinki. Ɗazu sarkin aljanu ya yo aike ya gaya min wannan jaka an aiko ɗan tsito zai kawo ya ajiye a ƙofar gida. Kin fahimta?
Ina fahimta.
Ɗan tsito ina ya Allah babu ya Allah ya ɗauko jaka ita ho yana zuwa ƙofar gida ina mai zuwa malaman nan na cikin 'ya'yan nan naki.
Zaidu.
Zaidu. Shi ɗan ya shiga zai ajiye jaka sai ga Zaidu ya zo. Ina shiga sai ya shiga da bismillah. Shi kuma wannan aljanan nan ina jin bismillah. Da ya daka ka a guje ya gabar a guje gudu tun daga nan har kusan birnin Sin ita tafi.
Yanzu shikenan har jakan ma ya tafi da ita.
Ɗan tsito ai shi kin san su ba sa san bismillah. Tun daga gurin nan da ya ji bismillah nan gudu har Bahar Maliya idan ina da yana bismillah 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 bai tsaya ba garin wannan tsoron wannan bismillah sai a Bahar Maliya akan wani jirgin ruwa nan ya zauna ya ɓuya. Shi kuma jirgin na wa'yansu mutanen Sin ne, China, 'yan kasuwa da suke tahowa Tanzania zuwa su Gabon su Najeriya nan cikinmu sukan zo. To a nan ibar jakar.
To ni yanzu madaki ya zami. Ni da ma ya bar jakan.
Wannan duk mai sauƙi ne, duk ba abu tashi hankali ba ne. Kuɗi za su zo hannunku, sai ku ɗan saurara yanzu mu ƙara jin abin da sarkin aljanu zai aiko mun. Abin da ya aiko mun kuma zan zo mu shaida muku. Na kusan za a sami biyan buƙata. Kuɗi za su zo hannunku. Yanzu abin da za a yi, sallame ni tafi.
Wace sallama kuma zan yi maka?
Kuɗin mota mana.
Kai da kace akan iska kake tafiya?
A'a, to kuma in ba mu hawa motar, su direbobin ta yaya za su samu abin da za su ci? Kuma ina haja kiji. A cikin motocin ma mu mun san motocin aljanu. In muka ba su kuɗi karɓa suke su kai mu har gida.
Alo? A'a, haba baby na. Me na tada hankali ne ne? Har magana ce fa ta kuɗi, kuma kuɗin nan akwai su. Na gansa fa, na gansa, da Allah ki kwantar da hankali kyawo baby na. To na yawwa, to haka nake so. Haka nake so ki rinka riƙe komai a ranki. To. Ehen, to ko ke fa? Eh, haka ne. Da Allah, kuɗi is not a problem, in ji ɗan boko. Ni daga kuɗi ina kallon su shimilin shimili ta dai kawai a ta danka. A'a, haba, karki damu, karki damu. A ina haba. Yi arziki ai na Allah ne. Eh to, a'a, karki damu, haba. Ga in aka tashi mu yanzu nan jira muke. Dan lokaci kankani ba ki ga gidan mahaifinmu ba. Amma sai a kwana uku ba dafa taliya a gidan ba. Kin gani za ki warware, za ki baja-baja. Jira lokaci muke. Wallahi yana wullawa. Ai shi kenan kuma ke. Sai dai ki ringa shirya kuɗi kina abin da kike so. Haka ne, haka. A karki damu da Allah. Ka idar da sallar kai mun bayani dalla-dalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin, amin, amin. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wai, wai kai, da Allah, me yasa ku kuna malamai ne kuke haɗa addini da yaudara ne?
Subhanallah. Menene kuma na haɗa addini da yaudara? Sallan walhar?
A'a, ni ban ce sallah wal yaudara ba ne saboda ka a kai ni gaba, amma me yasa ni ganka jiya ka tafi gida ka koma gidan baba da daddare?
Ikon Allah. Wato bai kamata mu ci gaba da tattauna wannan maganan ba. Kamata ya yi mu bashi ya wuce.
Ta wuce ta je ina? Kai fa dan uwana ne, ka ji tsoron Allah. Abin da bai shafe ku ba malamai ku daina shiga, in ma da mu muka shiga da ɗan sauƙi sauƙi. Saboda Allah.
Wato al'amarin ne, wallahi al'amura ne suka rincaɓe. Kuma na yi haka ne saboda kanmu. Na koma ne da daddare, bi ma'ana na bincika ko da Allah zai sa in ga wannan ainihin akwati na cek. Idan na ɗauko kaga dukanmu za mu warke. Sannan kuma akwai abubuwa da dama, wato musamman 'yan dubu-dubun nan na adashin matata. To shi ma ya tsaya mun a rai. Sannan da wasu kuma ainihin wato makarantar Islamiyya da nake son wato na biya kuɗin rufin makarantar. Wato al'amarin nan ya tsaya mun a ƙalbi na. Bi ma'ana shi yasa wato na aikata wannan ainihin wato ainihin ɗabi'a.
Yawa yawa, hello, hello, Shaharani. Hauwa ce, baka gane ni ba ne?
Kai da Allah menene haka ke min magana? Kake min magana, kake min ihu a kunne. Ina son magana da Sharani ne, ina mai wayar? Eh, ka bashi wayar, ina son magana da shi. Oh, Allah sarki, dan Allah ka yi haƙuri, ka taimaka min. A wata waya zan same shi? Eh. To, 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 godiya nake, godiya nake. Na gode, na gode, ka yi haƙuri. To, dan Allah shawara zan baka. Ka je ka nemi maganin mura. Muryarka ba daɗi, wani gwangwarangon ba daɗi. A'a, a'a, kaka damu fa, wallahi shawara ce. Amma in baka yadda ba, shikenan. Ni dai kawai ka aiko min da wayar. Eh, wayar da zan same shi ba. Eh. To, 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 to. Mm. Aba, na tsani shegen surutu wallahi. Gaba ɗaya cika min kunne da hayaniya.
Yawwa Azima, an dace ku.
An dace da ni.
Azima, abin da nake so da ke ki fahimta shine ni ba na so in dinga kyararki saboda ke ƴar uwata ce ciki ɗaya.
To ai kai ne yaya Haruna.
Waye ya Haruna? Batuka!
To yaya Bazuka, kaga irin ta ko yau bala'in yau daban na gobe daban.
To ki yi haƙuri, kaina ne ya ɗau zafi. Kin san mun ɗauko rigingimun duniya da masifa mun ɗora kanmu. Kuma kin ga wannan tsohon namu shi ya kamata ya tashi ya farka yayyafa musu ruwa duk yi mana injection.
To gashi nan kullun kai a sama.
To yanzu ki wai ina zuwa. Anya bawan Allah nan ba ku kunnensa ne ya toshe ba wani abun? Ina zuwa, bari ki gani.
Kar ka taɓa shi yaya, kar ka taɓa shi. A'a yaya bari, kar ka je ka goga masa wata sabuwar cutar.
Wannan kunnen ina kyauta zaton wallahi wani abun ne a cikin kunnen.
A'a yaya, kar ka je ka taɓo mai lalura.
Azima, in har kin san inda bawan Allah nan ya aje cek ɗin nan, ki dubi girman Allah ki mun bayani ni da ke, in dai ba so kike ni ki nesanta ni da arziki ba. Ina ji miki mugun baki.
Waye kuma zai mun mugun baki?
Daga gurin mahaifiyarmu, irin ƙaunar da take min, in kira ta in sanar da ita halin da ake ciki, ke kin san ba za ku kwashe lafiya ba.
To na sani zan ta baku wahala. Ni na ce muku ni ban san inda aka ajiye ba.
Kin ga duk yadda ake son kui da kai da ladabi da biyayya ta ƴan uwantaka na yi miki, ko ba gaskiya ba? Baba, na san kana jina ras, ka dubi girman Allah ka yi bayanin ga inda wannan dukiya take. Na yi maka alkawari, na yi wa 'yan duniya 'yan uwana alkawari wanda muka yi gogayya da gwagwarmaya da su, irin alkawarurrukan da na ɗauka ba na son saba. In har Allah ya sa ka yi bayani dukiyan nan ta fito, baba in takaita maka zance, an ɗaura min aure da zama a cikin gidan nan, kuma duk abin da ka sani na ladabi da biyayya daga kan wanka zuwa tsarki zuwa yankan gashin baki, babu wanda ba zan ma ba, ba kuma zan sake yawon duniya ba har abada.
Kamar da gaske.
Baba, kar ka baɗa ƙasa a ido. Kai! Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙwarai.
Kar ka taɓa shi. Yaya me haka?
Sa'a ta na gwada.
Sa'a.
Gabana masu kalangu suka zo suka kaɗa masa gurmi da goge da garaya, tun daga ƙafarsa ya fara dal iya dansewa. Wala Allah wannan usur ɗin da na hura mai bi ya sa i farka i firgigit i min bayani ne kaɗai in fita da fitata.
Haka dai.
Aye jumba, aye jumba, jumba ye. Aye jumba ka tafi kenan. Baye ye.
Wayo gimba, wayo gimba, gimba ka. Da an aje abu shikenan kawai ko ina ma suka ga dama ya sa aje. Sai mu ne yan bauta a gidan. Yo gimba ya tafi kenan.
Yau.
Bai iya aye gimba ya tafi kenan.
Sabir. Sabira, Sabira.
Na?
Ya.
Na'am.
Ke kaɗai ce?
To da ni da wa?
Kina ji? Magana na zo mai da ke ta fahimta.
Kai, duk wata magana da za mu yi da kai sai ka kawo min gimba.
Wai ki gimban nan, ni fa ba magana soyayya ce. Na yadda zan kawo miki gimban
Za ka rantse?
nan. Na rantse da Allah da Annabi.
To sora ɗaya. Rantse da hajiya.
Sai na rantse da Allah da Annabi kuma in kama rantse da hajiya, wani irin hajiya kuma? Na yi miki rantsuwa da Allah da Annabi zan ka. Akwai abin da ya fi Allah da Annabi ne?
A'a.
Hajiya take bin yan bori kuma sai in kama rantsuwa da ita? Haba da Allah.
To ko menene faɗi? So na kake?
Eh, ni so ne mana, amma so ne wannan wanda yake tsagwaron gaskiya nake so in fito tsakanina da ke in gaya miki. Sabira, magana ce ta ƴan uwantaka da zumunci da amince, mu muke shan wahala a gidan nan. Kin ga da yadda kike karewa kamar kuɗin guzuri.
Wallahi.
Ni kuma kin gani kullun jiya yau babu ɗinki, babu wani abu na jin daɗin rayuwa. To Sabira, a cikin kwaso kaya da aka yi aka dawo daga sabon gida zuwa nan gida, baki ga wata jaka ba da ake zuba muhimman takardu irin na banki? Za ki ga abun banki a ciki irin hannun, za ki ga ya kai tsayin hannu na.
Na gani.
Allah ya miki albarka. Aina.
Na gani. Na ga wata jaka wadda ake zuba ƙosai.
Kosan banza kosan wofi. Ana miki magana an me gida miki ne. Ba ki ga jaka ba, jaka nake miki magana, jaka ta muhimman takardu.
Eh, ayya, na tuno.
Yawwa.
Na tuno ta. Na tuno ta kan. Eh, bari.
Ya yawwa aina.
Ba waccan ba dai kace.
Eh.
Wadda hajiya take zuba kanamfari da citta da yaji da barkonon na mai shegen zafin nan.
Talan ko na mai shegen zafin tsaya zafin ana miki magana takarda mai ki ana so a fita daga cikin masifa kina ƙoƙarin kwara wa yake magana yaji ana cikin rayuwa ne. Da yake ji Sabira, yanzu ki zauna ki kwantar da hankalinki, zan kawo miki gimbanki, amma abin da nake so da ke, ki bi kurfa kurfa na inda aka ajiye kayayyaki a gidan har sabon ɗakin can da aka zuba kayan abinci, ki duba ki ga in kin ga jaka kika buɗe ki ga takardu a ciki, to kar ki gaya wa kowa, ki kira ni ki gaya mu.
Tab, lalle ma, ashe na fara gaya gimba.
Ki gimban banza gimban wofi ana miki magana.
Tab, ai ko ba za ka ganta ba.
Ke fa ba a sirri da ke tsaya ki ji.
Za ba za ka ganta ba.
Na ji yanzu abin da za a yi.
Tanka, tanka,
Ina zuwa.
Taska! Taska! Mai a ɗauki mai gadi, kai Allah ya tsine ma wannan mai gadi.
Malam.
Yanzu
Ga nan fa.
ina kake shiga ne?
Ga nan fa kana ta kwala mun kira ka ce makaho.
Makaho? A, ga makaho can a baya?
A ina?
In kai doguwar tafiya nan a gindin mai tada kai da tushiyar mangwaro, ai ne makaho.
Yo ga babban makaho a sama.
Eh,
Ya kakkabe jikinsa ya kafa ubangila bai gani, bai iya tafiya, bai magana. Kun zo kun taru kuna so ya magana ma yaki.
haka. Kuma ka zo ka tare a gidan makaho.
Waye?
Gidan ubanmu.
A gidan ubanku to ku
Ai, muna takama da gidan ubanmu mu ai.
kuna takama da gidan ubanku ko ta bariki? Kuka je kuka watsi a bariki?
Amma cikin ƙwallon tarki muka shiga dai nan gidan ubanmu ne. Ko, shi mutum ya koma gidan uban shi mana ya zauna.
Gidanmu yana nan, ina zuwa ina gaishe shi, kuma nan ma gidanmu ne.
To ka ko.
Saboda ai gwara ɗan da bai tsaya ya kalli ubansa ba, ni na fi ka wallahi.
Haka ne, shi yasa ɗan arziki ibaro gidansa can na arziki, izo gidan da ba arziki, izo iba da gemu a raba gado isamu.
To ai wahalar da na yi wa ubanku ya kamata a ce ni na more shi ba ku ka more shi ba.
Kana yi dan kuɗi ne.
Don me?
Wallahi dan kuɗi kake.
Alhaji Balarabe sun tsaya ka mutumin da fiye wata ba zai iya sai maka ba, billahi azim banda tausayi ba zan tsaya saurari Alhaji Bana Masu, saboda irin ku ne iya ƴaƴan banza ƴaƴan kuka masu jawo ubansu jifa, kun tafi kun watse saboda ku wallahi na zauna a gidan nan.
Dan kuɗi kake. Haka ne. Haka ne. Haka ne. Haka ne shi.
Wallahi yanzu da zaka zauna Ka ɗauki nauyin mahaifinka ka ci gaba da kula da shi. Ni fa nake masa tsarki in yi kashi.
To ƙarya kake, ba wanda ya isa ma mahaifin mu tsarki sai Allah, kada dai kama man ruwa.
To tsarki sai Allah, ni nake kama masa ruwa. Ka taba kama?
Ina ruwa na da wannan ne? In za ka haƙura ma ka haƙura. Kai dai za ka gaya ma gemu, ka je ka nema min ƴan uwana tun kafin raina ya ɓaci.
Suwa?
Su wannan sai sauran duka da nan gidan, har da wani ɗan uwana ne daban kai.
To bari in gaya ma gaskiya. Kaga wannan yan wannan ka?
Eh.
Billahi azim ba mutanen arziki ba ne. Shi wannan katon Haruna Bazuka nan da zai zo ya nemi takarda irin farar takardar na a guri na izuba abu haka ya ga yana murda kuma kan wannan ya shiga yana shan wiwi.
Kai kogo ne sai da hayaƙi.
Ita kuma wannan farar da ta tashin gaya ma nan ta zo ta ajiye wani dan farin yaro fari haka mai dan tara gashi ya zo da mota ba a ganin ciki ma suka shiga.
Eh, eh. Saurayinta ne, ɗan gidan ya sayyadi ne.
Mutanen arziki ne, bari mu je mu gani.
Ba irin masu kafa gemu da fenti ba ne.
Ƙwarai ku shi yasa na ga lalle fa ya sai.
Eh.
Lalle lalle ya sai.
Aje. Da ya shara tun albashin farko da aka yi maka gidan nan, baka sake canza yan shara ba. Uwar me kake da albashin da ake biyan ka? Ko ba biyan ka ake ba? Ko
Da kake magana cewa ba a biya, ba na canza riga, biya na ake aikin wahala gidan.
kan eh a eh
In abin arziki ne ka tsaya ka bauta wa mahaifinka mana, ku ba aljanna za ku samu a ƙarƙashin sa ba.
an cire maka kuɗin haya tun da kana kwana a nan. Je ka kira min.
Waye gaya ma? Ka dai baka gani tabarma ce a ciki ko menene?
Ai ba kai ka gina?
Wallahi buhu ne.
Kai ne ka gina wannan? Ko daga can aka zo da nan wannan? Sai a taimake ku a riga gatanta ku. Nan ka zo sai ka ce an babbake zabo. Ka samu dama kana raina ma mutane hankali.
Waye ne? Ah, Hawa.
Bacci kake ne?
Ya haƙuri Hawa. To ai ne
Haba da Allah, haba gida kamar gidan tsohonka?
ai neman ki ake ta yi ne.
Yawwa, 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 ka shigo garin? Alhamdulillah, alhamdulillah, da Allah ya kawo min kai garin. To, kai sauri ka shigo kenan da 'yan mintuna ka shigo? To shikenan, alhamdulillah, alhamdulillah.
Nace Hawa, ana ta neman ki aiki na fita nema wa kan. Mahaifinku ne aka ce yana kira da za ku magana.
Baba ya farfado?
Ya farfaɗo.
Allah.
Eh to ban sani ba dai, amma dai ki je ki gani.
Kai taska ka ce yau za mu dargaje.
Insha Allah. Insha Allah.
Dargaje.
Eh.
Allah taska.
Wallahi.
Kai.
Ana taimako wallahi.
Alhamdulillah taska. Na gode da wannan labarin naka.
Ai yar wahalalliya. Man da yar wahalalliya ke mata aure ki taɓa yawo ki taɓa da maza. Wallahi tallahi wannan mata in ba da bandi zargi haramun ba ne sai in fara zargin ta. Da kira wannan sai ta koma gefe ta kira wannan. Ba mijinta ba ne. Wani take cewa kamar gidan ubana, in gidan uban naki ne ke me kika uban naki? Wahalallu. Ke da ya ce kake aure dan iska ma kika je kika aure dan iska. Waye ne yake hon? Waye ne?
Haba taska, buɗe mana.
Ha? Kai mu matsala kamar zai matsala.
Haba taska, muna fama da ainihin wato tsohuwan ƙarfe, kuma ka zo ka buɗe da sauri kuma ka gagara.
Ka canza sabo ne?
Na ɗan uwa ne wato ainihin muka ara, na yawan tana ainihin wurin gyara.
Kuma shi ma ka da turi?
To ya za a yi malam abubuwan sai a hankali. Do Allah a gaza min.
Ana neman ka a ciki ne.
A ciki lafiya dai ko?
Eh, mahaifinku ya yi kira ya ce kowa ya je ɗaki za yi magana.
Ya yi magana ice mu zo?
A'a ban sani ba dai magana wannan kuma.
Do Allah taimaka min, do Allah ka ɗan adana min.
Je ka je ka je ka je ka.
To masha Allah.
Je ka je ka.
Alhamdulillah. Ka kafe ta a hankali do Allah.
Da Allah ka hura. Jira yake ya hura kwalli, ya hura usur, mu kuma mu taka wasa. Kaga da Allah ka taimaka. Usur ɗin nan in dai zai ka hura mana usur ɗin nan. Yawwa. A tunda baki ya riƙe ina ga usur ɗin zai huru. In ji fit.
Haba yaya, wani irin abu ne haka?
Sai da ake so ya hura.
Ya haƙuri baba.
Eh, haka ne. Haka ne yar gidan yar iya. Eh, kin fa kowa iyawa. Shi yasa ba kya girma ga ki nan kamar sai ka ce an ɗana baka. Ya hura ke ba bakin ƙari ba? Ina nake hura.
Yawwa, alhamdulillah, masha Allah, yawwa. Ya yi bayani dalla dalla, me ya ce?
Wa?
Baba.
Wannan ɗin zai magana? Tab, ai sai dai addu'a.
To, na ɗauka wani bayani zai yi, muna shirin ainihin wato gabatar da zikiri.
Kuma ikon Allah ka kwala mana kira muka zo, a shi ba wani katamaiman bayani zai yi ba.
To yanzu ba sai zikiri ya amfani a nan ba.
To amma me dalilin da ya sa ka sa masa usur a baki?
Da ya hura wannan usur ɗin, ai sai dai mu ci gaba da buga ƙwallo kawai. An take ba.
Haba dan Allah ya dan kwambo. Ka je kawai ka sha ƙwayar ka ta gaya maka ƙarya ka zo nan kana ta shefa mana shirme a nan wurin, haba me haka?
Haka ne, ko kuma na je na hajiyo tsohon kemis ba? Kin ga baki kiyaye ni ba? Ke ba fa kaɗan yarda ki zama agola a gidan nan fa. Ta. Ke ne fuska kamar ɗaure karas. Mun da muke so itahi a sanya za a yi. Ha? Haba da Allah. Na fa ga kamar ya kifa ido.
Ah, ba dole kifta ido ba tunda yana numfashi. Kai yanzu sai ka tashi ka faɗa mana dalilin tara mu a nan.
Kuna ji? Assalamu alaikum ƴan uwana masu jiran kuɗi. A matsayina na masa ɗan kwamban lissafi ne. Kun ga gidan nan? Kun ga gidan nan tun muna ana ɗan ɗorawa a sauke. Wata rana fa za mu rasa abin da za mu ci don mun ja kwanaki a gidan nan. Kun san ita wannan matan ba mutunci gare ta ba kuna gani. Ya kuka ga zaɓullo wannan lamari akan wannan tsoho?
Ƙwarai.
To ai ni kun ƙi bani wato ainihin haɗin kai ne da idan aka rasa addu'a in Allah ya yarda baba zai tashi.
Addu'a za a ci?
Mafita ta rage taku tun da ku daga uwa duniya kuka zo, ni ku a nan nake, ina da gidan mijina.
A'a. Wani ko ina Gimba ne? Naga kowa ya haɗa nan wurin babu Gimba, ina yake?
Ke kar ki kare mana maganar ɗan agola ko agola, ga 'yan gida suna magana a gurin nan. For what reason why sun to ba.
A'a, ba gimba ba so ba ko kuma ɗinya. Mu ta gaya mana gimba. Ana maganar masu gida masu gadon gado kina ta ko wanda sai an ga dama ma a bashi karfata. Kaga wannan mai baki kamar kaka ke kiyaye ni wallahi.
Hadda kai ake gaya.
Da Allah da na muke mutane shiru da Allah. Tuntun nace ku bani dama yarinyar nan felle ta da mai.
Yawwa gimba gimba.
Wai kai.
Kai na gode. Allah shi baka albarka.
Wa inna ilaihi raji'un.
Gimba.
Ga mutumin da ke na cika miki alƙawari ku so ya lafiya.
To na gode.
Lalle taska. Eh na da ba iya gadi kake kaɗai ba, nan gaba ma za a dinga haɗa baki da kai ɗaya bayan ɗaya ana ɗauke ma a gidan nan.
Gimba, ina ka shiga ne? Tun safe nake neman ka, ban gan ka ba. Ko karya ban yi ba, ga miyar dage-dage, ga ƙosai, ga biredi.
Kina jina? Wannan abinci da kika haɗa na gode, kuma wannan dage-dage dan Allah ki daddage da kanki. Dan roƙe ki wata alfarma ɗaya. Dan Allah, dan Annabi, dan darajar shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni ban hana ki nuna min ƙauna ba, amma in kin taya nuna min ƙauna, dan Allah kar ki yadda ki ringa nuna min wajen yaya Zuli da Hajiya. Dan Allah da na saboda ni gaba ɗayan kika nuna min to ni fa Allah. Kin wannan ƙararren mutum iya tafiya ya raba hanya, waye wannan kuma ya hibo gida?
Malam, ina zaka je?
Ita ba ta gane ta ba?
Ai da ganin sa ƙwaya ya sha. Ran nan ma Hajiya ta aike ni siyo kayan miya, na ga irinsu a can tsohon gida.
Au, irinsu kika gani?
Eh.
Sai yasa kika yi dage-dage kenan.
Kai, da Allah kuma da Allah ku matsalar ku ƴan maulan nan ku haka kuke. Yanzu kai in banda abin ka da ka zo nan gidan me za a baka? Tun muna can ma baya ba da kuɗi. Wannan gidan da gani girman banza ne, girman wofi, wallahi mai gidan naira ɗaya baya bayarwa.
Ba ta gane ta ba? Ta kalli fuskanta ba?
Sai na kalli fuskar ka na sani dan maula ne, gashi nan ka kibo dara.
Ta kalli fuskanta ba?
Aka kai dama To ai sha'anin ne, to in ma ba a ce an mutu ba tunda dai garin nan an ce kullun harba harba ake.
Ta ɗauka ta mutu ko?
To kai yanzu ya ake kake tserewa? Saboda masu kafa ma ya suka kaya, balantana ku masu dingisawa.
Do Allah ka bari da Allah ta gaya mini gudu. A Maiduguri wace ce ba ta iya gudu ba?
Gaskiya ne ana gudu a Maiduguri. Allah ya ƙara kiyaye.
Da Allah mu tafi ta kai ta cikin gida, ita ta gaya mata menene, ta gaya mata yadda ana yi gudu ne a Maiduguri.
Gaskiya kun yi gaba layi. An ci fa in ga maka in aka buga shi dam sai gudu.
Bari ta gaya mata kaska ne take ko taska ne?
A taska mana, kai da na yi jiya kafa ka lokacin da kare kuma haka manta suna na shara ni.
Idan tana tafiya a Maiduguri ko da tana jan gindi a Maiduguri.
Ni fa magana ta gaskiya ina da shawara. Tunda wannan bawan Allah ya ki buɗe baki yayi magana, ballantana mu san halin da muke ciki. A ɗauko takarda da bairo a riƙe hannun bawan Allah nan ya rubuta inda cek ɗin mu yake, kowanne ya kama gaban shi.
Wallahi kin daidai, nan kin burge ni.
A'a, haba da Allah.
Haba.
Wa alaikum salam.
Kai, fita kan wai me yasa muna cikin masifa kake shigo mana ne da Allah?
Yo, Sha'arani ne ya zo. Yo, Sannan ku Sha'arani. Yo. Langu bro.
Wannan kuma wani sabon ɓarawon ka kawo mana cikin gida.
Ke! Dan uwana ke gaya ɓarawo? Ke ce babban ɓarauniya, ga kina babban ɓarauniya. Na rantse da Allah idan kika ƙara gaya masa maganar banza, idan na samu na wanka miki mari. Taurarin da za ta gani a fuskarki da na kudu da na arewa da na yamma da na gabas da na ko'ina idan suka dira. Me za ka yi mummukin banza? Me za ka yi?
Alhamdulillah ya gana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salamu, ko kuke ganin mu ba mu muke ganin ku ba, barkanku da zuwa, barkanku da rabi.
Yo, ba gana ba ta gane ta ba ta.
To, ke akan wannan ɗakin din kike ma mutane wannan surutun, sai ka ce wani abin arziki? To yan uwana ku sani wannan buhun ya zo, dole aka tashi raba kuɗi haf za a bashi. Saboda mu mun daɗe a gida, shi ko yau izo.
Cap idan wallahi ba zai yiwu ba.
To,
Yadda kuke mutane a cikin gidan shi ma haka yake mutum a cikin gidan nan.
haka ne.
Yadda kuke ƴaƴa shi ma haka yake ɗa a cikin gidan nan. Kamar yadda aka kasafta kuɗin nan aka raba kuwa miliyan 5 5, shi ma dole a kasafta a bashi nasa miliyan 5 ɗin cas. Kwabo ba zai ciwo ba wallahi. A kan me?
Alhamdulillah, Allah ya miki albarka.
Wallahi ba za a raba.
Kada Allah gafara can shashashan banza shashawa yake ta taka.
Allah ta yi shiru tun dirki kai ba ta san abin da tana yi ba, ba ta san babanta ba ne ko ba ta san yayanta ba. Allah ta yi shiru tana yi shiga na kirji ba ta san abin da take kirji dole ta yi shiru.
Shi isa ita hi murgino ita hu a bashi. Yanzu wannan in bajime ne mu za mu kai abin mu Legas. Allah ya musu ɗan gawan za mu tura wa shi. A can a sai da mu da inyamurai. Yanzu in wannan a nan arewa aka yanka shi ba ƙaramar riba za a ci a kilishi ba.
Alhamdulillah, Alhaji ya tashi.
Alhaji ya dawo.
A a a a. Hannu da zuwa.
Ka ji rabo ko?
Alƙur'an kai jar uba
Da barbadi bargaji.
Baba?
Iko Allah. A to namu ya zo. Hannu zaune ko kaga ikon Allah ko? Mun ga ikon Allah ko? Ya da ware da gada ba ni. Allah mun gode maka da ne tsoho da kan Allah da da kai tsoho. Allah maka albarka tsoho, Allah ya sa an ka tayi mutuwa mu ta maka addu'a.
A ina muke?
Magana ta ƙare.
Ka kwantar da hankalinka. Sabon gidanka ne maka tare.
Yo.
Zuwa anjima idan ka ƙara samun sauƙi sosai zan maka bayani.
Azima.
Na'am baba.
Ina jakata take?
Iya tambayar ina jakarta take. Ki faɗi inda jaka take.
Eh.
An ɗauko min jakar magani na.
Jakan magunguna. Alhaji bari a ɗauko ma.
A'a, ko kuma ni in kai ka tunda ni nake da motar ɗaukowa, in kai ka a mota.
Bari in buɗe muku gate.
Eh, haka ne.
A.
To na taho da ita.
Jakar.
Amma ke ba ƙaramar ƴar ƙaguwa ba ce. Duk wannan wahalar da muke a jakar kuɗin jakar receipt ɗin nan ina gurin ki?
Kai gaskiya Azima ke gingime miyar munafuka ce ke.
Wallahi.
Ya rayuwa ki haka?
Allah ya gwadaran halinki.
Sai mun canzo ki Azima.
Wallahi in kuka dame ni wallahi ba zan nuna inda take ba.
Au to.
Waye da miki?
Allah baki haƙuri.
Je ki ɗauko my daughter, kin ji?
Ba a hankali, ai wannan ba na abu ne ke da ɗauko jaka kawai.
My sweetheart.
My sister.
My kanwa. I love you.
Closer my quality. My sister.
To bari in je in ɗauko.
Dama ina miki wasa ne kanwata. In maza ki ɗauko. Ya ɗauko.
Allah sarki yar kanwata.
Itari. Kai kama kan kuciya. Maza ki dawo. Ikon Allah.
A'a, Allah ya taimake mu.
A'a, to ai yarinya ce in za mu sai da ita mu an so 'yan kuɗaɗe.
Allah mun gode maka dawo wannan tsoho. Allah dan sama da kai da kasai. Allah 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 mun gode maka. Alhaji sani da zuwa. Sani da zuwa Alhaji. Allah ya raba mu da kai lafiya. Ubangiji Allah ya sa in ma za ka mutu ka mutu cikin kaya fiye da Alhaji.
Mu ma kuma da muke ƴaƴan ga Ubangiji Allah ya sa an kan mutum ta yaga maka addu'a.
Amina.
Kan kwambo, ka daina kuka.
Kuma dole in kuka.
Ka daina kuka.
Ka bani in yi kuka, dawo wannan bawan Allah ta burge ni. Alhaji, ba ƙaramar wahala muka shiga ba, kai da uban ba kai kake kula da mu.
Ta haƙuri ba gana.
Sali wuce.
Ubangiji ya.
Salam.
Wa alaikum salam.
A'a to alhamdulillah.
Allah ya saka maka da alheri. Kuma an ala a akwati ya zo.
Autan baba.
Akwati ya zo.
Autar baba my sweetheart.
Ina jin ma gaba ɗaya kuɗi ne a nan.
Ta haƙuri ba gana.
Ka jira mana kai da Allah kai da ka zo kwanan nan. Habba. Sai wannan ina guzani.
Takardun zai ɗebo. Ina zuwa tukunna ma kai ka san ko a ciki aka naɗe komai da komai.
Ayuba.
Eh, Alhaji barka da dawowa.
Kai ne yau a gidan nan?
Ya ai na daɗe a nan. Ai na daɗe Alhaji.
A'a. Har da kai Zaidu?
Na'am baba, alhamdulillah masha Allah muna tare tun ɗazu.
Yo.
A'a. Zalla-zalla.
Na'am.
Haruna.
In baba ka watsa kenan baba, ka ɗan shiga ka watsa ruwa ka ɗan ƙara ji jikinka ya gyagije ya dawo ka masras.
Shi wannan kuma waye?
Alan Gubro Sharani sunanta. Daga Maiduguri.
Daga wace matan aka samu ka?
Haka ne.
Dan gidan Falmata daga Maiduguri.
Na ga kamanni, na ga kamanni.
Yo.
Kun taru nan duk kun zo gani na.
Yo.
Eh wallahi.
A ina? Ya tara mu dai, kai ka tara mu baba, a dinga wannan.
Eh, ai ana cikin ƙarfin hali.
To alhamdulillah. To amma ina ta ni?
Haba Alhaji, wayannan duk yaranka ne, duk sun damu da kai da lafiyanka ba. Kuma dukansu suna buƙatar taimake su, suna buƙatar taimakonka. Ba ka yi maganar su ba kana maganar ta ni.
Wai wace ta ni ne? Wadda ta auri wannan miluniya da ake faɗa?
Ita.
To Alhaji, ta ni ai ba ta buƙatar taimako. Ai mu da muke cikin hadiman talauci, Alhaji ai mu ne ya kamata a taimaka. Ko? Mu ai a wahala muke. Wadaƙar da muke da talauci a gidan na gari na ai ya ishe mu.
Yo.
Ka gani? Mu ya kamata a taimaka. Wato Alhaji, akwai wani alkawari da ka ɗauka mana ya aka yi yanzu.
Wani alkawari? Ayuba.
A'a, Alhaji ai kai mana alkawarin kowa za a ba shi shek na miliyan 5-5.
Kwarai kuwa da gaske.
Ni ɗin? Na muku alkawari?
Zance ya lalace.
Kai da wasa kuke koko da gaske?
Ita ma abinda ta kawo ta kenan daga Maiduguri. Yo, Alan Gubro.
Ka ku ga maganin banza.
Alhaji, na rantsi da Allah kai alƙawarin a gaba na kaga dai ai ni ba ne makarya.
Ni fa ban alƙawari da kowa ba.
A'a, alƙur'an kai.
Eh daɗi haka ne ka faɗa. Ka ce za ka ba kowa miliyan 5-5.
Ba maganin banza maganin wofi.
A mai faɗa da gaske wallahi.
Babu wani alƙawari tsakanina da ku.
A'a, baba ka ji tsoron Allah, ka yi wannan alƙawari ba.
Kai ku karɓa ni da wannan. Ni ba alƙawari da kowa ba.
Ni ba ka kira da sauran yan uwanmu na fa kai wannan alƙawarin ba.
Ba wani alƙawari tsakanina da kowa a nan.
Wallahi ka yi wannan alƙawarin ba.
Ni ce ban yi ba.
Idan ba ka yi wannan alƙawarin ba Allah ya tsine mu, wallahi ka yi wannan alƙawarin. Wallahi miliyan 5. Wallahi
Kai ne
Yaya!
Taska, shiga da ni, in ji ta yaya ni musu alkawarin kuɗi.
Haka muka yi da kai?
Kamar yaya kake faɗin irin wannan maganganu haka?
Ba ca muka yi mun tafi hutun yajin aikin cin abinci ba saboda abin da wannan tsohon imana.
Ke wallahi wallahi in baki daina yi min munafurci a gidan da ba, na rantsi in na ɗau filit ɗin na watsa miki a fuska ko kyakkyan fuskan wanke karas.
Ba komai, ni ce ma ke.
Ni ɗin nan ba ku sani ba ne, a lokacin da nake saurayi na yi aiki a gidan barasa.
Eh?
Wallahi ba ƙasa muka ɗauka ba.
Ba ta sha giya ba, ta yi aikin giya.